Halaye guda takwas da ɗan adam zai samu kansa a ciki wanda mala'ikun Allah za su yi masa salati kuma su yi masa addu'a. Hali na farko, lokacin da mutum yake cikin sahun farko na sallah. Idan mutum ya samu sahun farko na sallah, to hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 840, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati bisa waɗanda suke sahun farko. Hali na biyu, lokacin da mutum yake zaune bayan ya gama sallah yana azkar, ko kuma ya zo da wuri yana jiran liman a tada sallah yana azkar. Shi ma hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim mai lamba ta 649, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa mala'ikun Allah suna salati bisa ɗayanku matuƙar yana zaune a gurinsa, suna cewa Allah ka yi masa gafara, Allah ka ji kansa, matuƙar bai yi kari ba ko ya ƙirƙiri wani abu na bid'a. Sannan hali na uku shine lokacin da mutum ya je dubo mara lafiya. Cikin Sahihul Jami hadisi mai lamba ta 5717, cewa babu wani mutum da zai dubo mara lafiya da yamma sai mala'iku 70,000 sun fita tare da shi suna nema masa gafara Allah har sai ya yammatu. Hakanan kuma yana da sakamakon gona a gidan aljanna. Haka wanda ya je masa dubiya da safe, shi ma mala'ika 70,000 za su kasance tare da shi suna nema masa gafara har sai ya yammatu, kuma yana da katafariyar gona a aljanna. Hali na huɗu, lokacin da mutum ya kai ma ɗan uwansa ziyara saboda Allah. Cewa a cikin Sahihu Muslim mai lamba ta 2567, hakika wani mutum ya ziyarci ɗan uwansa a wata alƙarya daban, a wani gari daban, sai Allah ya tura mala'ika ya tare shi a hanya. Da ya haɗu da shi ya ce, ina za ka? Ya ce, ina da wani ɗan uwa da nake nufin na je gurinsa a wancan garin. Ya ce, shin akwai wata ni'ima da kake wato renanta, ma'ana akwai wani abu da ka je nema gurinsa? Ya ce, a'a, kawai ni dai na so shi ne saboda Allah, na tashi ne tafiya don in je mu yi sada zumunta. Ya ce, to ni ɗan saƙon Allah ne zuwa gare ka cewa Allah ta'ala yana son ka kamar yadda ka so shi. Hakanan hali na biyar shine lokacin da mutum ya ɗan uwansa addu'a ba tare da ya sani ba. Kaga mutum yana da wata buƙata, ko kuma ka san mutum yana cikin wata matsala ba tare da ya sa ka ba ko ka gaya masa ba, ka tashi kai ta zabga masa addu'a akan Allah iyaye masa. Shi ma hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim mai lamba ta 2732 cewa dan addu'ar da mutum zai wa ɗan uwansa ba tare da ya sani ba, addu'ar amsassiya ce, ma'ana Allah zai karɓa wannan addu'a. Kuma akwai mala'ika a kusa da kansa, duk sanda ya ma ɗan uwansa addu'a ta alheri, mala'ikan da aka wakilta yana cewa amin, Allah ya amsa, kai ma Allah ya baka kwatankwacin irin abin da ka roƙa masa. Haka a hali na shida, lokacin da mutum yake koya wa mutane alkhairi, yake koya wa mutane ilimi, yake koya wa mutane sana'a, yake koya wa mutane abin da zai amfane su duniya da lahira, shi ma mala'iku suna masa salati. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 1838. Hakika Allah ta'ala da mala'ikunsa da waɗanda suke cikin sammai da ƙasa, har tururuwa a cikin ramunta, har kifi a cikin teku, suna yin addu'a ga wanda yake koyawa mutane alkhairi. Hali na bakwai, lokacin da mutum zai kwanta ya yi alwala, saboda hadisi da ya zo a cikin Sahih Ibn Hibbana mai lamba ta 1051 cewa wanda ya kwana cikin tsarki to zai kwana a cikin taguwansa akwai wani mala'ika, ba zai farka ba sai mala'ikan ya ce Allah ka gafara ga wane ɗan wane, inda ya kwanta da alwala. Hali na takwas, lokacin da mutum zai yi azumin nafila ko farilla yake yin sahur, to a lokacin sahur ɗin nan mala'ika yana nema mutum gafara. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah ta'ala da mala'ikunsa suna salati akan masu yin sahur. Yana cin Sahihu Ibn Hibbana mai lamba ta 3467 da kuma Silsila Sahiha mai lamba ta 3409. Kuma inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatahu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Kaga Allah yana muku salati da mala'ikunsa domin ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa haske. To fana da waɗannan halaye guda takwas da mala'iku suke wa mutum addu'a da salati. Wassalam.